Honorable Mustapha Argungu, shin menene makasudin buɗe waccan ƙungiya da kake jagoranta ta Malami Youth Forum da ke jihar Kebbi?
Makasudi na buɗe wannan ƙungiya tamu da ke Malami Youth Forum a jihar Kebbi shine mun buɗe ta ne saboda mu ga cewa duk inda wato mai wannan ƙungiyar take a cikin jihar Kebbi, mun gabatar da ƙudurra na wato ƙuduri ne mai gida mai girma ministan shari'a, wato Abubakar Malami.
Ko akwai wasu daga cikin aikace-aikacen da kuka gabatar wanda ita al'ummar jihar Kebbi za ta iya ganewa idonta?
Eh, gaskiya alhamdulillah akwai aikace-aikace da wannan ƙungiyar ta gabatar, kamar bayar da kyaututtuka na Alƙur'ani a makaranta. Akwai wata makaranta na nan ta Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu da ke nan Argungu. A mun je ziyara lokacin da suka saukar da Alƙur'ani kuma sun gayyace mu. Wannan ƙungiyar ta je kuma ta yi abubuwan da ya kamata a kan ɗalibai, kuma sun ba da kyautuka na Alƙur'anai da littattafai. Wannan yana daga ciki gaskiya. Yanzu haka ƙasa akwai wani shiri da ƙungiyar take yi na tallafa ma marayu, kusan marayu da yawa wanda suke so a tallafa ma saboda ba su da ƙarfin karatu da sayan littattafan makaranta da jikunoni na makaranta da sauransu. Insha Allah.
To aƙalla wayannan aikace-aikace da kuke yi, babu shakka akwai wato sabga ta wato saka hannun jari ko kuma kuɗi a ciki. Shin akwai wasu waɗanda suke ƙarfafa muku don gabatar da wayannan aikace-aikace na kashe kuɗaɗe?
A gaskiya kasa dai yanzu ba wani waɗanda muke, mu ne kanmu ƙungiya mun sa kanmu don tun farkon kafa ƙungiyar mun yi alƙawarin cewa za mu yi da abinmu kuma za mu yi da ƙarfinmu. Saboda haka yanzu halin da ake ciki, wannan ƙungiyar ita ce da kanta take ɗaukar nauyin kanta, tana zuwa tana yi waɗannan aikace-aikacen. Daga baya ne wasu daga cikin manya-manyan aminan mai girma ministan shari'a suka zo suna da interest da wannan ƙungiyar, suka shigo suka ce suna son su ma za su ba da nasu gudunmuwa. Amma har yanzu dai abin bai fara ba. Amma mu yanzu underground ƙasa mu abin da muke yi wa mu ne 'yan ƙungiya da shugabannin ƙungiya ka ƙoƙari su haɗa wani abu domin su je su isar da wannan sako da sunan mai girma minista. Amma alhamdulillah mun samu ɗaya daga cikin abokan mai girma minista waɗanda suka zo suka ce suna da interest kuma za su shiga cikin wannan al'amarin. A kamar su Honorable Faruku Idi Gwandu yana daga ciki, akwai kuma Honorable wato Umar Ɗan Ƙane Jega da kuma Honorable Bashar Isa Matawalle.
Ita wannan ƙungiya ta ta'allaka ne a iya tsakiyar birnin jihar Kebbi ko kuwa har da sauran raguwar ƙananan hukumomin da ke zagaye da ita birnin jihar Kebbi?
Eh, gaskiya wannan ƙungiya ta ba ta da ainihin Argungu kawai, duk ƙananan hukumomin da ke cikin jihar Kebbi ƙungiya ce wadda ta tafi akan za ta ci gaba da aiki kowane wuri a cikin wannan jiha ta jihar Kebbi.
To wane ƙuduri kuke da shi zuwa nan gaba don ganin wannan ƙungiya ta ƙara wato haɓaka da kuma taimakawa al'ummar ta jihar Kebbi?
Eh, ƙudurin da muke da shi gaskiya muna da ƙudurin insha Allah nan zuwa gaba har waɗanda ke kuka akan matsalolin noma za mu sa hannu sosai mu ga cewa mun tallafa musu domin sun yi noma cikin fara'a da jin daɗi, domin yanzu musamman noma taki ya yi tsada, abubuwan rayuwa dai sun yi tsada. Ta wannan hanyar ma ga cewa to tunda wannan kuduri ne wanda mai girma minista yana da ra'ayi da shi, to mu ma kanmu muna da ƙoƙari mu ga cewa inda hannun shi ba zai kai wannan ba, mu ma mu ga mun kai a wannan aikin. Wannan shine babban kudurin mu gaskiya a wannan ƙungiya.
To Alarama Mustapha, ko akwai wato buƙatar samun sabbin mambobi waɗanda suke da ƙudurin shiga ƙungiyar, ko idan suka buƙaci hakan za ku iya karɓar su, ko kuwa dai akwai adadin mutanen da kuka riga kun ɗauka kuma daga su kun rufe ba za ku sake ɗauka ba?
No, alhamdulillah, wato gaskiya ƙungiyar mu Allah ya taimake ta tana da farin jini sosai, domin babu rana ɗaya da za a waye gari ba a samu matashi wanda a ƙarƙashin shi yana da ƙila mutum kusan 80 ko 100 ya kira ni ta waya matsayina na chairman na ƙungiya, ya gaya mini cewa shi yana so ya haɗa da mu su yi tafiya akan wannan ƙungiyar tamu. Saboda haka kuma har yanzu ƙungiyar mu a shirye take da ta ɗauki waɗanda ta yarda da su, domin amintattun mutane ne muke tafiya da su, domin ko cikin mutane akwai wanda ba amintattu ko kuma ba ka iya gane su. Amma muna nan muna addu'a saboda Allah ya kawo mana waɗanda amintattu daga cikin su. Saboda haka mu ƙungiyar mu shirye take ta ɗauki duk wanda ke da ra'ayi da tafiya da ƙungiyar. Babu wata rana.
Waɗanne hanyoyi ne za a iya bi domin samun ganawa da ku kai tsaye?
Ya hanyoyin da ake bi idan su samu ganawa da mu, akwai lambobin waya da kuma sakatare da sauransu waɗanda ake kira. Mafi yawanci ana magana da su, idan aka yi magana da su Sai daga nan sai su ba da yadda za a yi, sai a zo a shiga wannan ƙungiya din.
Ko za mu iya jin wasu daga cikin lambobin wayar?
Insha Allah za a iya ba ku wasu daga cikin lambobin wayar: 07033594542.
To madalla, Abdulrazak Ahmad Jibiya, ATV Hausa TV daga Abuja, Najeriya.